Akwai fuska biyu. Fuska ta farko shine addu'a, tunda dama dai a kowace kabbara ana yin addu'a, amma za mu gani a babin karatun da za mu zo kan tafsil da ake yi. Waɗansu suna yin tafsili akan cewar kabbara farko, kamar yadda za mu gani, a karanta Fatiha, kabbara ta biyu a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabbara ta uku a yi addu'a ga mamacin, bayan kabbara ta huɗu a yi addu'ar Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu, addu'a ga su masu yin sallah. To a bis kiyasi akan wannan, in za a yi kabbara sama da haka, a kowace kabbara sai a yi addu'a, a kowace kabbara sai a yi addu'a. Ɗaya fuskar shine inda aka an ruwaito daga Ibn Abbas cewa a kabbarar farko yake yin Fatiha, ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi addu'a ga mamacin, ya addu'a ga kuma kawukansu. To sannan bayan ya yi sai kawai ya jeranta kabbarorin guda uku, ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, baya addu'a a sauran kabbarorin. Riwaya ta zo daga Ibn Abbas haka. To zai iya ɗaukan saboda haka a matsayin kan cewa waɗannan takbirat ɗin za su zamanto cewa a matsayin wato kamar hatami ne akan wannan ibada da aka yi. Amma fuskar ta farko ita ce aula, musamman riwayar akwai hadisin, akwai wannan athar daga wannan daga cikin tabi'ai, na'am, a'a, daga cikin tabi'ai ba Shurahbil ba, wannan Ibn Hajar ya kawo shi, wanda shi ya fassala akan cewar a yi a kowace raka'a, wato bayan kowace kabbara za a yi, akwai abin da ake yi, ba kawai a jeranta kabbarorin ba. Ibn Hajar ya kawo, insha Allah a karatunmu na sati mai zuwa bi'idnillahi za a yi ishara gare shi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.